ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mutuwa ta kai Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Allah muna roƙonka kiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Abai Allah muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar muna da ikhlasi a cikin ayyukan ibadunmu baki ɗaya.
Amin.
Cikakken ikhlasi, domin ibada wa'anga abubuwa guda biyu in ba same su cikin ibada ba to ba ruwan Allah da su. Al-ikhlasu wal mutaba'a. Ya kasance ikhlasi ne khalisan liwajhillah, khalisan lillahi wahda. Zaka yi ne don neman yaddan Allah shi kade, zaka yi ne don Allah shi kade, ba ruwanka da kowa, ba ruwanka an yabe ka ko ba a yabe ka ba, ya yi ma mutane daɗi ko bai musu daɗi ba, ya bata musu rai ko bai bata musu rai ba, wanda kake la'akari da shi shine Allah.
Allahu Akbar.
Amma duk lokacin da kana la'akari da mutane, kana la'akari da mutane, ka hada su da Allah kenan. Allah ya fi ƙarfi sai ya ja jiki ya bar su. Ba ruwan Allah sam. Allah ya ce zan ja kaina kawai sai in bar ka da wanda ka damu da su, don bai yiwa a damu da Allah a damu da wani.
Sam.
Allah ya fi ƙarfi, ya ce ni na fi ni wadataccen sarki ne, ka yi guntu ka hada ni da wani. Shi muna roƙon Allah cikakken ikhlasi, cikakken ikhlasi. Manzo Allah ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar, abin da nafi ji muku tsoro shine ƙaramin shirka. Lokacin da za ka yi lamari na ibada, dama neman yaddan Allah ne shi ka sa wani ciki, sawa'un sallah ne, azumi ne, wa'azi ne, wani abu ne, kai dai burgewa kake neman ka burge. Musamman malumma, Allah kiyaye. Ya zo ya kai yanzu ana fama a burge masu sauraron wa'azi ne. Ana fama ya zan yi sere ma wani, ya zan yi wani jama'a, ya za yi wani yanda yin ga ya ni ma zan bullo da wani abu daban. Sai a ji kiyama amilatun nasiba tasla naran hamiya. Allah kiyaye. Sannan bayan an samu ikhlasi ya kamata aikin nan an san da zaman shi.
Na'am.
Domin ai duk aikin da ba san da zaman shi aikin banza ne. An san da zaman shi wa Allah da manzon Allah. Kaga Allah ce in hiya illa asma sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Shi sa bai yiwa kai aiki ba Allah ya sa ba, bai yiwa kai aiki ba manzo Allah yayi nuni ga wannan aikin ba, ko ya aikin ke da kyau. Shi sa kullum muke rigima da maulidi da salatul fatih.
Na'am.
Ko ya suke da kyau, tunda ba dalili Allah a gun Allah, ba dalili Qur'ani, to aikin banza ne. Bai da mazauni matukan addinin musulunci muna bayani. Amma suka ce a mu muna abin mu ne wo, bai gano musulunci ba, abinda bai gano musulunci ma mu ba mu kara maganar shi.
Na'am.
Amma in ya gano musulunci ya gano mu, she mun tashi kan shi.
Sosai.
Amma ran da ya sunku ya kai ya ce wanga muna yi ne bai da alaka da musulunci, to kaga wanga dama ya ribuka ko min husnil islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi. Amma in dai an dangana shi da musulunci, na ransa da Allah ba wanda ya sai hana mu magana.
Allahu Akbar.
Shi'tum am abaitum, kun so ko kun ki. To wanga shi muke bayani, duk abin da za mu ya kamata yana da tushe wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin manzo Allah ya gaya muna taraktukum ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha taraktu fikum ma in tamassaktum bi lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati. Yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu yi riko da sunna. Duk lokacin da aka bar sunna bala'i ake shiga ciki. Wallahi Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Yau da safe muna tashi shega fitina, bala'i ya sauko. Lafiya, wai waɗansu sun tashi rigiman gado, rigiman gado, don wai wai muka ji haka muka ji, kuma dangin ke bayani. Rigiman gado ya kai har guda ya fidda wuka ya caccake dan wansa ya kai shi lahira. Sai abin da nake son in ji ne, ana mata tambaya, mai bauyan Allah, an raba gado? Ta ce a ba raba ba. To Allah ya ce a raba, manzon Allah ya ce a raba, she kuka kirabawa, to bala'i zai zo. A'a, ka raba gado, in an raba ya zama fitina. Kafi Allah sani ne? Allah ya ce ayi abu, kai ka ce in an ya zama fitina. Kaga in aka raba kowa ya san nashi, ba magana. Amma ba a raba ba, ana dodon bango, ana dodon bango, she guda na shiga gaba yana dabara, guda na shiga gaba yana dabara, wani na nisa yana ganin a'a, mu duka babanmu ne, an bar mu na abu, ya wani ke shiga gaba na? She kaga zuciyar na tukawa, zuciyar na zafi, zuciyar na zafi, zuciyar ga kuma yake wai bai da me, bai da kashi. Rana ɗaya shikenan ga guda ya caccake guda. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayain. Ba wanda ya san zumunci, ba wanda ke la'akari, ba wanda ke tausayi kai Allah, ba wanda ke neman haɗin kai ya kai Allah. Amma ya ce a raba gado, shi kaga wani rafa ne, wani kanin baba, wani yaya, wallahi a bar gadon nan. Yanzu haka akwai manya-manyan gidaje da muka sani cikin zango, malumma na ciki, amma an zauna kan gado ba raba ba. Yanzu wanga abin da an raba kowa ya san nashi, an fada ba fada. Shi yasa mu yi karatun gado. Ni na aza shekaran jiyan gana, yanzu ne ake yin bayani aka ce malam ya kusan shekara 3. To za mu komo da bayanin gado.
Allahu Akbar.
Domin ba mu komo da bayanin gado ba, akwai wasu azzalimai ne. Shi ka ga wani kanin baba ko she mai da kanshi King Kong, ya taushe komi. Da yayan baba, da rafani, da babani, da yaya. Wallahi zai ba ku mamaki fa, wani gadon da yanzu ake fama a taushe, kani ke fama ya taushe kowa. Kani fa, kani. Shi yasa zalunci bai da wani kanin baba ko yayan baba ko wani yayan mu ko wani azzalimi, shi Allah na yin shi ne azzalimi. Kani fa wanda da ya kamata shi za a tuci, shi ya taushe. Bai son araba, muna fama yana tare mu. Muna fama, shi ne kani fa, shi ne kankani. Amma wai menene, wai wa buwa jini na ya mamaye duka. Shi yasa Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun. Duk gadon da ba raba ban kana ciki, ta da bala'i a raba, ta da zaune tsaye a raba. Kai rigiman ka a raba gadon nan lada kake samu, don kana fama a tabbatar da hukuncin Allah da manzon Allah. Wanda suke fama a bari, a bari, a bari, wallahi shi wani ya mutu kan gado. Domin duk wanda ke zaune gefe yana ganin kamar a'a, ya gadon mu gudana son ya mamaye shi kade, ya mamaye shi kade, ya mamaye shi kade, shi kaga yana jin zafi. Wallahi ana iya ma ko bai ce komai ba, Allah ya san shi kurun ya ishe ku. Ke sani ina roƙon Allah, abin da ake ce ma gado, kada Ubangiji ya sa in zauna kan gado wani. Don ko bai ce maka komai ba, yana wallahi baka karewa lafiya cikin rayuwanka. Amma yanzu haka wa'insu shi suke ci hani'an mari'a. Allah ya kare mu. To wannan gida muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo musu zaman lafiya. Allah ya sa su gane, bayan an gane a yi sulhu a raba wannan gadon. Ya so wanda kuma ya yi kisa shi ma a mai adalci. Adalcin ne walakum fil qisasi hayatun. Tunda ya kashe shi ma a kashe shi.
Allahu Akbar.
Ya so magana na asem yan fa na asem ko magana ya kare. Al ainu bil ain, an nafs bin nafs, wal ain bil ain, wal anf bil anf. Sai Allah ya ce me? Wal juruha qisas. Wanga Allah ya ce ayi. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar musu da zaman lafiya. Kuma muna mika ta'aziyyar mu zuwa ga wannan, duk da ba mu san ko waye ba, amma tunda musulmai ne, ƴan wayen mu ne, muna mika ta'aziyyar mu zuwa gare su. Bayan Allah, karatun yau shine at-tawadu. At-tawadu, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah.
At-tawadu shine kankantar da kai, humility, ka komo da kanka kasa, humbleness, ka humble kanka. Ya manan ka humble kanka? Wato duk irin ɗaukaka, duk irin ni'man da Allah ya maka, ka komo kasa.
Na'am.
In Allah ya baka ilimi, ka bar ilimin kan nan ya sa maka kankantar da kai da komowa kasa. In Allah ya baka arziki, ba girman kai ba ne. In Allah ya baka sarauta, ba girman kai ba ne. In Allah ya baka MP, ba girman kai ba ne. Allah ya baka MC, ba girman kai ba ne. Allah ya baka rinjayi kan danwanka, ba girman kai ba ne. Abinda ake nema, kai tawadu'i.
Allahu Akbar.
التواضع شيني حقيقة تواضع، أي بمعنى التواضع حقيقته ترك التعالي والتكبر على عباد الله. ترك التعالي والتكبر على عباد الله. إن زامو بيان تواضعي حقيقة نسا شيني ترك التعالي، كبر ددو ككنك ددغ كي كان باين الله، كبر ما باين الله girman kai, ka bar rena bayin Allah, ka komo kasa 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 kasa. Ba ganewa, ba gane mai tawadu'i sai wanda Allah ya ɗaukaka shi. Akwai wani abin ake ce mai pride, ganin kai. To kai hankalin Allah ya baka ɗaukaka, da Allah ya baka ɗaukaka, shi ya zo yana son ya ɗauki abuta da kai. Kaga kana tare da ƴan wayenka, da Allah ya baka arziki, shi ya zo kullun ya buga maka ƙofa, ya buga maka ƙofa, pride. Yana Allah Allah ka ɗauke shi abuta, da ka doke shi abuta, ka kare naka. Da Allah ya baka ilimi, musamman ilimin da Allah ya baka ɗaukaka da shi, sai kaga ya zo yana son abokanka nan duka ya buge su, yana buga maka ƙofa da safe, ya buga ƙofa da dare, ya buga ƙofa da yamma, da safe da rana da yamma. In kai wasa ka buɗe masa ƙofa, har ka ansa gaisuwan shi, har ka bashi wuri ya zauna, ka kare naka. At-tawadu. Annabi Muhammad, bayan da Ubangiji Allah fa ya ba manzo Allah manzanci, ya ba manzo Allah manzanci, ce kaga na ɗauka kaka, na aiko Jibrilu yayi magana da kai, na ɗauko ka na kai ka sama, kai magana da ni inda bigirin da ka kai kowa bai kai ba. To wayanda suke bin kan nan ga wasici na kanka. واخفض جناحك للمؤمنين، واخفض جناحك للمؤمنين. Kaga nan ga suratul Hijr kenan ko? Nan kuma sha Allah ce masa واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. واخفض جناحك, wannan fikafikan naka. Kaga wannan kinaya aka yi da fikafikai, mu namu kafada ne, amma sha Allah yayi amfani da me? Fikafiki, bi ma'ana kinaya ne. Wannan abin kaka daga shi, ikhfid, ka kankantar da shi, lil mu'minin, ga wanda suka yi imani da ni, ba su cancanci girman kai ba sam. Annabi Muhammad kenan. In dai Allah ya ce da manzon Allah waqfid janahaka lil mu'minin, duk manzon Allah inda ya kan gafa Allah ya ce masa ikhfid janahaka, wannan fikafikan nan ikhfidu, ka kankantar da su, ka kai su kasa, lil mu'minina, lokacin da kake cikin mu'minai, ko lokacin da suka gabato, ko lokacin da kai da su kuke mu'amala, kaka bar su ga alaman kai kana sama da su. Wani wurin Allah ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, waɗanda ka kirawo su suka zo suka bi ka, kana da'awa sannu a hankali, suka karɓi kalmar shahada, suka yi imani da kai, suna bin ka, ba su cancanci reni ba. Ba wanda ya kamata ka girmama cikin rayuwanka kamar wayannan mutanen nan. Abokanka kenan, su suka san darajanka, suka zo kusa da kai. To kaga wannan karatun yana tafiya ko ina malumma, domin akwai wani malami, malam in kaga yanda yake daga kan shi ba kyau, zaka ga wanda yanda sarki sarauta dama shi abin da ya gaji kenan, girman kai. Sannan ga wani kuɗi, wani ma da ya samu kuɗi shi ya sake abokai.
Haka ne.
Wata kuma malam da Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, shi ta sake abokai, ta sake abuyoyi, ta sake rayuwa, kaga irin girman kai da kankantara. To Allah na gaya mana duka baki da manzo Allah ya ce Ubangiji inna Allah auha ilayya an tawada'u hatta la yafkhar ahadun ala ahadin. Inna Allah auha ilayya, Ubangiji Allah yayi wahayi zuwa gare ni, an tawada'u, kowane irin ni'ima ya muku, ku kankantar da kanku, ba girman kai, kada wani ya alfahari kan wani, kar wani ya alfahari kan wani. Don abin da ke kawo girman kai, abin da ke kawo rashin tawadu'i, da ni'ima ya riga ya shiga, in baka sa hankali ba, in baka yi hankali ba, in baka yi hankali ba, in baki hankali ba, in malam baka yi hankali ba, sarki baka yi hankali ba, mai kuɗi baka yi hankali ba, sai ya fidda kai ya saka cikin wani mummunan hali, shi ka zama wani dodo. Shikenan mutane duka sun zama banza, ko mutane duka sun zama abin takawa, kai ne abin takawa. Kowa ya zama abin shimfida, kowa ya zama darduma, ko kowa ya zama tabarma, ko kowa ya zama kasa, kai kana sama.
To in Allah ya jarabce ka da wannan, wallahi ranan wulakancinka abin kallo ne. Domin ba wanda ya yi girman kai face ranan da Ubangiji Allah ya wulaƙanta shi abin kallo ne. Ku je ku duba Fir'auna ya ka kare da shi. Ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yana ta yi Annabi Musa na cewa hey Fir'auna, yana daga kai ana hey, har inda ma ya ce a gina masa wannan matattakalan ayi sa'ani a masa wani lafiya, wai za shi wurin Allah. Eh, za ni wurin Allahn Fir'auna in gani, ila da ni wurin Allahn Annabi Musa. Ai dama Fir'auna shi ma Allah shi ne ya kiya, ko dai ba Allah shi ba ne? Eh, Allah shi ne ya kiya ne girman kai. Allahn Fir'auna ne Allahn Annabi Musa. Ina tunawa lokacin da Mashita ta ce rabbi, she ya ce mata kaman ni ana, ta ce a rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na da Ubangijinka shine Allah, kai ba kowa ba ne.
Allah.
Kana kashi, kana tusa, kana kwana, kana mishari, kana miyau. Wannan duka ba siffofin Allah ba ne. Mace kenan ta karantar da shi wanga abin. Yace ku gina min wannan abin, na zaka? Yace zani wurin Allah Musa, kamar shi ba shi ciki. Alhali ko shi ma yana ciki. Duk abin da Allah ya bashi, sarautar Allah ya bashi. Yana iya shekara 100 rana ɗaya kurin zai yi ciwon kai. An ce shi cikin minti ɗaya shi wani ce wallahi ina jin kai nawo. To iya wannan bai ciwo kuma shi bayan shekara 100. To kaga da me kamata yi ma Allah? Shi ya godiya. Ya kamata ya godiyan kankantar da kai zuwa koma zuwa ga Allah. Fata'ala inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Ala fil ard ay takabbar wa tajabbar, yayi girman kai, yayi kankantara, ya ɗaukaka kansa fil ard a doron kasa. Ba ma sama, sama bai yi komi sama. Yayi jama'a ƙungiya ƙungiya, wanda ya ga dama ya saka shi cikin waɗanda zai mai da shi abokannai, wanda ya ga dama ya raunana shi, ya raba mutane biyu, ya kashe wayansu, ya rayu da wayansu. Allah ya ce lalle mabarnaci ne. Ƙarshe ya aka yi da shi? Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa, je wurin wannan tekun nan, ka doki sanda ka tika wannan tekun. Wannan tekun nan in ka tika shi ya rarrabe. Bayan ya rarrabe, Annabi Musa ya shiga da jama'ansa duk baki ɗaya suna fita, zai tika tekun. Allah ce la watrukil bahra rahwa, ƙyale wannan tekun nan, ƙyale shi a nase. Yana kallon su Fir'auna. Annabi Musa da Allah ya ce Musa bari, shi yana kallon ya ga Fir'auna zuwa faka faka, ya ce wanga innahum jundun mughraqun.
Allahu Akbar.
Ƙyale su wannan ai na rubuta su runduna ne wanda yake za su nuse yanzu yanzu. Kam taraku min jannatin wa uyun. Shikenan malam. Fir'auna da ke girman kai, yana girman kai, yana girman kai, nan da na ruwa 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 malam da yayi sama da shi, yayi kasa da shi, na kafadan duka ya bace. Ina kafadan ya bace. Mala'ikan mutuwa ya sauko. Kai ma lokacin da kake daga kafada ana malam kai tawadu'i, kai tawadu'i, kai ta wallahi wani ba wani yaro ya tabo ba wani wuri ba fa ba zan kira wani gari kar wani ya samin magana.
Na'am.
Zaka ga wani ma ba wani tafiya yi bo ya bullo irin su Togo ga ko ginin ga shikenan shi yana girman kai. Ko Libya ma kaga yana wani girman kai, balle wani ya samu kanshi German ko America ba kyau. Da in suka komo sai ka gani ba kyau.
Sosai.
Boga yana sa abin kunni, ya sa sirri namu yayi wani abin ga boga yana ta wani haka. Yanzu Allah na yake magana ya kare, an yi ruwa kofan kowa ya jike. Girman kai da mala'ikan mutuwa ya sauko na Fir'auna na shi ya kare. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna Allah auha ilayya an tawada'u. Ubangiji Allah ya min wahayi ya ce na gaya muku kowanne daga cikin ku ya kankantar da kansa. Sawan Allah ya ɗaukaka ka, ya baka arziki, ya baka ilimi, ya baka sarauta, komo kasa. Musamman ma bayan Allah, kamar yanzu da aka yi zaɓen nan, an yi zaɓe, Ubangiji Allah ya bar kayi rinjayi, ba girman kai ba ne.
Na'am.
In kai rinjayi wani ya faɗi ba zolaya ba ne, amma za ka samu waɗanda suka yi rinjaye nan suna zolayen wanda suka faɗi. Wani MP ya yi rinjaye yana zolayen wanda bai samu ba. To Ubangiji Allah ya baka ne ya jarabce ka ya gani da ya baka nan za ka yi girman kai ne ko ba za ka yi girman kai ba.
Allahu Akbar.
Kun da Allah ya ɗaukaka ku ba zolaya ciki.
Abin da ake so ma ne lokacin da kai da mutum yana tafiya kana tafiya, yana nema kana nema, she Allah ya baka, she ka komo ka sanyaya masa zuciya, ka bashi hankuri, ce mu duka muke nema, Allah ya bani, to ni da kai duka zo mu ci gaba da aiki. Amma ka duba inda musulmai muke yi, mun ajiye na musulunci muna na arna. Domin Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Tawada'u an tawada'u, ku yi tawadu'i, ku kankantar da kanku, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, kada wani yayi alfahari da abin da Allah ya bashi kan dan wansa. Kuna cikin gida ku duka kuna tashi, yaya da kani, ko ike mace yaya da kanwanta, ko sai Allah ya ɗaukaka ka ya baka abin da bai ba kaninka ba, she kai da yaranka ku gamu kuna ɗaukaka kanku, kuna alfahari kan ƴan wayenku. Manzo Allah ya ce la, haramun ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Zaka ga wayansu gida, wayansu Allah ya ba su ilimi, wayansu Allah ya ba su arziki, shi kaga suna alfahari kan wanda Allah bai ba ba. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na muna bayani ya ce kada wani ya doki ni'man da Allah ya bashi, ƙarfin da Allah ya bashi, ya zalunci dan wansa. Domin ana iya wani ya doki ƙarfi, ya fi ka ƙarfi, shi ya zalunce ka. Eh, don ya fi ka ƙarfi, saboda Allah ya bashi ƙarfi, yana da iko, kai baka da iko, she ya taushe ka. Wato manzo Allah na gaya mana in ba mu yi hankali ba, ranar da sakayya dai zo za mu zama abin kallo ne. Ana iya wani ma yara Allah ya bashi bai ba dan wanshi ba, ba musamman ma mata, maza ma nasu na da sauƙi. Mata irin ita tana haihuwa, tana haihuwa, tana haihuwa, Allah ya sa albarka tana samun haihuwa, ko Ubangiji Allah ya mata ni'ima, Allah yana bata kyautan haihuwa, sai tana alfahari. Ana iya magana ma ya tashi ta ce ma yar wanta, ke ai in boli banza ne ka za ta yi mu gani. Wala yafkhar ba'dukum wala yafkhar ahadun ala ahad. Ai ba samun yaran kurun ba, albarkansu kuma wani magana daban ne. Wallahi ana ya baka yara su zan mugun jarabta kanka. Ka zo ma kana je ki tambaya, ku je ku tambaya. Akwai wa'ansu yanzu haka yaran ma suna gaya ma Allah inda baba mu su ba da yafi. Shi yasa ke kuma da Allah bai baki ba, wani bi da sun zo da bala'i ne, shi Allah ya rufa miki asiri bai bayar ba. Shi yasa Allah abin da ya ga dama shi yake yi. Allah na gaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wala tablugha al jibala tula. La tamshi fil ardi maraha, kada ka ringa takawa kana tafiya a doron kasa da girman kai, kana kankantara don Allah ya baka, kana daddaga kanka, ka kai wannan. Allah ya ce innaka lan takhriqa al ard, ba tafiyan da zaka yi ka yage kasa.
Sam.
Wa ya taba takawa kasa ya yage?
Sam.
In dai baka iya ka yage kasa, don Allah wani irin tafiya ne? Zaka ga wani ma guntu kaman kwadu, kaman an yin buge kwadu, amma kuma shi kaga yana haka, ana haka, yana daddaga ka shobo, yana haka, kuma gashi nan
Eh.
malam kamar shi da kasa su yi ɗaya, yana haka, yana zuwa yana haka. La tamshi fil ardi maraha. Sannan kuma irin macho macho na suna zuwa yana daga ƙirji, yana daga ƙirji, kuma ƙirjin gashi nan bai kai plywood ma ba, amma yana ta wani haka, yana ta wani haka. La tamshi fil ardi maraha. Wani ya je Turai yana saukowa malam daga airport nan, kaga kankantara da alfarin da yake yi, zai shigo cikin mu zango, don ba mu je America ba, don ba mu taɓa zuwa German ba. Alhalin ko wani bi yana German nan fa, wani tsoho yake kama maruwa,
Wayyo.
wani tsoho yake kama maruwa. Wani bi yana German nan wanke wanke yake yi. Maimakon Allah ya kai, ba laifi ba ne, amma in ka komo ya kamata ka tuna da aikin da kake yin nan, Allah ya baka wannan kuɗin nan, ka komo da kanka kasa.
Na'am.
Ai ba laifi ba ne. To amma kama wani ruwa ne problem ne ko?
Sise.
Zaka ga wani bi aikin da kake yin nan, aikin da kake yin nan, in ya zo Ghana nan an bashi aikin bai yi.
Sam.
To amma ka je can, yanda ka kankantar da kanka kasan America, ka kankantar da kanka kasan Jama, ka bi su sannu a hankali, kana bin director ka, in ka gane shi zuwa kana wani boss boss sa sa sanna. To ashe bayan Allah su ne mafi cancanta ka kantar da kanka.
Allahu Akbar.
Amma zaka ga mutum ya sauko, in ka ga alfaharin da yake yi, in ka duba accountin shi nawa ke ciki, wani bi €5,000 ne kawai, ko ne 10,000, wanda ya yawa ma €50,000. Kaga mutum ya shirya kuɗi yana alfahari da shi. La tamshi fil ardi maraha, yana takawa ana boga, yana daddaga kai. Yanzu ma gane mun gane, domin yanzu yaran Ghana alhamdulillah Wani ma akwai yaran da na sani, akwai samarin da na sani, ina musu bayani ya batun zuwa, ce wallahi ma ni ba abin da nake so in je nemi Turai. Lafiya, Allah ya rufa asiri gida. Alhamdulillah. Ko kasan Najeriya haka nan. Su dama su muka sani da wannan. Yaran arewa bai zuwa ko ina, in ka gan shi Turai ya je ya shakata ne sati da ya komo gida. Kurun ya kare. Mun taba ma muna kasan American ga akwai wani yaro da ke zuwa dan Kano ne ko Bauchi, ya zo yana school daga Georgia, daga abin ga Georgia State University, yana wurin yana school. Gida ake aiko kuɗin abincinsa. Gida, wallahi. Gida ake aiko kuɗin abincinsa. Muna neman sabila masallaci fa. Shi gida kuɗin abincin sannan daga Najeriya ciki yake fitowa yana ba da fi sabilillahi cikin masallacin Georgia, America, Atlanta.
Allahu Akbar.
Ni'ima yayi ni'ima. Wala tamshi fil ardi maraha. Zaka wani Allah ya bashi ilimi. Shikenan don ya zo mutanen ga da kake girman kai, ai suno suka ɗaukaka ka. Su ne suno ke taruwa suna sauraron ka. To bayan Allah akwai wanda ya kamata ka saurare kai su. Akwai wanda ya kamata kanka ya komo kasa ya kai su. Shi yasa na gaya muku karatun ga yana taba kowa. Shi yasa in an kawo shi, ana kawo shi ne don kowa ya gyara kayansa, kowa ya gyara. In ba haka ba wallahi ka iya kana kallon shirka bid'a ba shi zai kai ka wuta ba, girman kai zai kai ka wuta.
Na'am.
Kai kana ta kallo kana wato zina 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 ba kai ba, sata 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 ba kai ba, amma baka da tawadu'i. Baka da ikhlasi, cin amana kaza. Shi yasa ya kamata ko ina a buga, a duba, a duba, a komo a gyara. Allah ce innaka lan takhriqal ard, ba tafiyan da zaka yi kasa ya yage, bai yi kafan da yayi sai yage kasa ba. Ko wallahi in ka taka shi kafan ya kare. Ai mutum na iya fitowa sama, ai force da gravitational force haka ake kiran shi. In ka fito sama ba wasa ba ne, kana ƙarfi kana nauyi sosai, amma ka kai kasa yana nan kankaf, shi ka ji pop, shi kai ka fafashe, yana nan inda yake bai yagewa. Bai san ma wani abu ya fado kan shi ba, kaman kiyashi ne kurun ya faɗi kan wanga abin, shi ka ji papap kai kai ka ji tap, kasa na nan bai san wani abu ma ya faru ba. Innaka lan takhriqal ard walan tablugha aljibala tula. Sha Allah ce walan tablugha aljibala tula. Ko ya daka daddaga kai, ko ya zaka daga ƙirji, sawonka bai kai na tudu, bai kai, ya kai, bai kai. Shi yasa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wakhfid janahaka liman ittaba'aka min almu'minin, wakhfid janahaka lil mu'minin. Duba Allah ya gaya mana cikin suratu Qasas, lokacin da Qarun Allah ya bashi kuɗi yana alfahari, har Allah ya ce Ubangiji Allah na bayanin arzikinsa, ya ce latanu'u bil usba ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Kudin makulayyan kuɗin, ba kuɗin ba, makulayyan nan, shafuffukan nan, in an tara su latanu'u bil usba, tana gajiyar da jama'a. Maluma suka ce nawa ne, aka ce ba yi bayanin nawa ba ne, domin in za su aza a dakan da makulayyan ke ciki suna ɗewa. Maluma suka ce usban nan daga 10 zuwa 40, mutane 40 za su aza akwatin da shafin kuɗin ke ciki, inda za a buɗe kuɗin. Wannan shafin nan an tara su, masu aza wannan jama'a ne, latanu'u tana gajiyar da su, latut'ibuhum tana gajiyar da su. Shikenan yana fito yana alfahari, shaka ce la tafra, kaka yi girman kai ko? Ya ce duba ni kan girman kai, ya ce na yi. Aka ce duba wanga abin da Allah ya baka wo, ya ce a'a, innama uti, abin da na samu ga ai ilimi na ya bani, dabara na ya bani, ƙarfi na ya bani, ban na kasan Amerika ba, ina kasan German, ina kaza, ka san inda aka yi na samu wanga kuɗin ga, utituhu ala ilmin indi. Shagagen alfahari, kuɗin ga ka san inda aka yi na samu, ba ko ya kai ka samu, Allah ya baka, ba wanda ya baka, Allah ya baka. Abin da ake so ne bayan Allah ya ɗaukaka ka, ka komo kasa. In Allah ya ɗaukaka ni, in komo kasa. Ya kiya, kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito yana alfahari, yana alfahari, alfaharinsa duka, kuɗin da Allah ya bashi duka, daukakan da Allah ya bashi duka, Annabi Musa yake kallo ya zai kare da shi. Ko biyu ne fa, shi wannan dan duka su iyan dan wane, bi ma'ana mahaifin Annabi Musa da mahaifinsa, mun gane ko? An kuma ce wai dan babani ne. Annabi Musa na wa'azinsa, kai Allah ya baka arziki, ya shina ma Annabi Musa.
Kai Annabi Musa bai damu da arzikinka ba, amma kai ka damu ya yaushe zai ga ƙarshen Annabi Musa. She kuma ya fama, yana fama ya shafa Annabi Musa Dauda. Domin ka gan an ce malam kuma an yi zina, magana ya kare. She ya ba wata kuɗi ta je in Annabi Musa na wazi ta fito ta ce mazinaci ne. Ta fito kuwa ta ce mazinaci. Annabi Musa ya ce ni, ta ce eh. Ya ce mata ni, ta ce eh. Annabi Musa ya ce ni, ta ce eh. She ya alwala zai daga hannu, ta ce Musa ba kai ba ne.
Allahu Akbar.
Ni ban taba sanin ka ba, sunanka nike ji. Kuma ana wannan maganan Karuna na zaune cikin cabinet ana wazi. Shi yasa wa yamkuruna wa yamkurullah. Zaka ga wani ya fito yana magana kamar yana tare da kai, aboye Allah kurin ya sa abin da ya shirya. Ai gara ma mutum ya fito da kiyayyansa fili da wanda yake alaman yana so fili amma kasa yana shirya makirci. Wa makaru makrahum makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal wa yamkuruna wa yamkuru Allah wa makaru wa makara Allah la hawla wala quwwata illa billah. Annabi Musa ce to ya aka yi kike tuhuma na da wanga? Tace gashi nan. Annabi Musa ya haka gashi nan ga cabinet shi yana nan cikin cabinet shi aka ba da kuɗi. Annabi Musa ya ce Karuna me na maka? Allah ya baka kuɗi, ni ma Allah ya bani ilimi, ya gama min da annabtaka, kuma ni danginka ne. Don Allah in Ubangiji Allah ya fidda ba annabi manzo gidanka ba bi alfahari ba ne. To amma zaka ga mafi yawa waɗanda suka fi hasadan maluma cikin gida ne.
Sosai.
Wanda suka fi hasadan annabawa cikin gida ne. Eh, akwai ma magana da Bature ke yi, ya ce ba wani ba annabi da aka aike shi face yana da maki cikin gidansu. Yana da wahala ƙwarai. Yana da wahala. Shi san baka samu wannan ba da sauranka.
Sosai.
Ya kamata in Allah ya baka wani matsayi kana da'awa, ya kamata a samu maki cikin gida. In baka yi haka na ba, baka yi kama da annabawa ba, baka yi kama da tafiyansu ba.
Allahu Akbar.
Shi kenan malam, da Annabi Musa ya juya ya san wanga shaki ne, sai ya ce Allah a gama da shi. Shi kenan malam, kasa ta buɗe karararara, sai ta hadiye shi. Hasada ne don Allah ya ba shi kuɗi, yana hasadan kuɗin. Annabi Musa ya ce Allah gama da kuɗin. Ai dama an ba shi ni zan gaji ko, to a gama da kuɗin duka su tafi. Fa khasafna bihi wa bidari al-ard. Allah ya ce muka shafe shi dukiyansa da arzikinsa duka da kasa aka shafe pap. Kankantarin da yake inda kasa ta buɗe ya shiga ya kare. Yanzu kana girman kai ana malam kai tawadu'i ko mo kasa kana girman kai shikenan rana dai ga kanan kwance. Kalla idza balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffat as-saq bis-saq. Magana ya kare. Duk girman kai da kankantaran da kake yin nan, malaika mutuwa ya zo baka kai motsi.
Allahu Akbar.
Allah ya ce yana girman kai ina hana shi, yana girman kai ina hana shi, bai san inda ya fito ba ne. Ko masu girman kai, malami mai girman kai, mai kuɗi mai girman kai, sarki mai girman kai, ko wani MP ko wani minista mai girman kai, Allah ya ce a gaya maka a tambaye ka, alam yakunu nutfatan min maniyyin yumna, shin baka kasance nutfa maniyi ba?
Allahu Akbar.
Don Allah akwai wani mai kai wani boga ko wani sarki ko wani malami da ba maniyi ba ne.
Sam.
Allah ce mani yumna jefaffe, an jefa ka rai. Abin da ya saura kuma shi kaga ana sharewa, wallahi bari share, bari share. Kai kenan, kai kenan, a shashare ka. Rabi ya shiga, rabi ya saura. Wanda ya sauran ba wanda ya taba dokan mani ya gama da abinci ya ci.
Sam.
Ba ciki muka fito ba, ai muna son kanmu. To ci mani mana,
Allahu Akbar.
ai jikin ka ya fito. Doki a cika shi kullum a tayi ana tara shi cikin irin abin gannan ko ya san za a yi abinci a debi kwato guda asa. Ka gani, ka gani ya baku dariya. To inda mutum ya fito kenan, wallahi inda mutum ya fito kenan. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Don Allah ni ba maniyi ba ne, kai ma maniyi ne, kun dukan ku maniyi ne. Inna Allah auha ilayya an tawadu'u, tawadu'u, at-tawadu. Duba inda ka fito, duba inda kika fito. Shekaran jiya ilimin gaba shi, shekaran jiya sarautan gaba shi, daukakan gaba shi, kuɗin da kuka samu kuke alfahari da shi shekaran jiya ba shi, Allah ya baku.
Ba ku kada in ka ji irin ni'iman da Allah ya yi ma wa'ansu. Annabi Musa fa duk da ɗauka ba magana Allah ya da shi ba. Don Allah yanzu aka gabaɗayan mutanen Ghana akwai malami, akwai mai kuɗi, akwai mai sarauta, akwai wanda Allah ya ɗaukaka su gaba ɗaya. Allah ya muna ni'ima ga sunan daban-daban, akwai masu yara, akwai masu daraja, akwai, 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 akwai. Amma za mu yi bayanin ni'ima Annabi Musa mu ga cikin al'umman Ghana yanzu wa ya samu wani.
Na'am.
Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin. Akwai da Allah ce wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Da Allah ce ya Musa, yayi haka haka, Allah ce inni ana rabbuka. Magana Allah da shi. Wa kallama Allah Musa taklima. Kai ka je MP yayi magana kai, don ka shiga gidan MP ka fito kana girman kai.
Wayyo Allah.
Don ka je wurin MC ka komo, ai wurin MC na fito kana girman kai. Balantana in ya samu ya ga Bawumia ko Akufo-Addo, mun kare namu. Sai kaga, ah, abokin president ne, abokin Bawumia ne. Sai ga yana haka. Kuma zai ko kobo ma ba bashi. To amma ka gani in dai wanga kai magana da su, haka na ganin kai wani abu. Annabi Musa Allah ya magana da shi. Amma duba Allah na ba mu labari cikin kankantar da kansa. Allah ya ce walamma warada ma'a Madyana وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Mai Annabi Musa yi? فسقى لهما، فسقى لهما. Ana deban ruwa, kowa na deba, ga mata ba su iya su debi. Annabi Musa ya tambaye su, ya ku kowa na deba, ku ba ku iya? Suka ce ba mu iyawa. Ya ce to yanzu kuna zaune ga, suka ce mu ba mu iyawa, ba mu don zai taimake mu. She ya fidda rawani, ya fidda komi, ya ajiye, ya ja hannun riga, ya ja hannun riga, ya karɓi abin ruwan, ya jidi musu ruwa, ya jidi ruwan, ya jidi ruwan, ya ba su. Ba annabi wanda ya magana da Allah. Kaji tawadu'i fa. Duba Annabi Dawud fa, Allah ce wa allamnahu sun'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Annabi Dawud, abin da Allah ya nuna masa, duba akwai inda Ubangiji Allah ya ce yusabbihna bi tayr ko? A ba wa tayr mahshura ba. Ubangiji Allah na muna bayanin, na'am? Ba wurin nake so ba, amma na samu inda nake so, insha Allah ya. Shi Annabi Dawud, ni'iman da Allah ya masa ne, in ya ce subhanallah, she duwatsu duka su ansa. In ya ce subhanallah, she kaga kuma tsuntsaye kuma suna subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yana kai, wani malama suka ce ba zallan tasbihi ba ne, in zai sallah da duwatsu suke bin shi ana sallah. In yana karatun Alkur'ani, tsuntsaye na sai suna sauraron sa. Kai wani wa'azi ka taba yi har tsuntsu ya saya ko kaza?
Sam.
Ko kazunzumi bai san kana wani abu ba. Inna sakharna aljibala ma'ahu wat-tayr yusabbihna ma'ahu wat-tayr. Annabi Dawud. Allah ce wa allamnahu san'ata labus. Muka sanar da shi san'ata labus. Shi kayan yaƙin ga irin su garkuwa da su sulke da kwalkwalin duka, shi ya ɗauki ƙarfe, bai zuga ƙarfe fa, da ya dawo karfen nan, shi kaga yanda kaga takaddan ga, yanda muke jujjuya takaddan, kuma takaddan ga haka yake jujjuya ƙarfe. Wa alanna lahul hadid, mu muka lausar da shi, muka bari yayi laushe da hannunsa. Sannan ce na ba Annabi Dawud wanga ilimin gane lituhsinakum min ba'sikum, in yayi wannan abin ta kare ku a cikin yaƙin ku. To shi kuma da Allah ya haka, shi Allah ya bashi yaro. Yaron kuma Allah ya ce fa fa'amnaha Sulaiman. Ya sarkin ba annabi, sarkin gari, wani gari ne shi ya zama ba annabi sarkin wurin. Amma da Allah ya bashi yaro, shi Allah ya bashi yaro ba annabi manzo sarkin duniya.
Allahu Akbar.
Allah ce kaga Annabi Sulaimana, sakharna lahu riha tajri bi amri. Shi baban mun bashi iko, wannan karafin yake jujjuya su, yana lallausa su yanda ya ga dama. To amma yaron nan sakharna lahu rih. Shi muka ce iska mun ɗauke ki, mun baki dama duk yanda Annabi Sulaimana ke so ki aikata.
Shi yasa duba in za shi yaki, duba abin da yake an da shi yaki, sai bar irin a zo a sassaka irin abin katako, za a ɗauko abin katako kaga an sassaka shi, an yi shi kamar wani abin hawa haka, da an yi shi a yi shi a yi a yi a yi a yi a yi kamar wurin 500. Da an yi su 500 a yi ma kowa kujeran zama da komi. Ana gamawa shi Annabi Sulaiman ya ce iskan naki ki shi ta zo, shi ta shiga kasa, shi hau, shi ce kai mushi kasan Sham, shi ta riƙe su fa, shi ta kai kasan Sham.
Allahu Akbar.
Amma da ya sauka, kun sa abin da yake yi, shi sujjada ya gode ma Allah. Kai Allah ya baka matsayi, maimakon kai sujjada kana rawa, kana alfahari, kana alfahari, kana alfahari. Allah ya ɗaukaka ka, kana komo da kanka ka sani ba alfahari kake yi ba. Duba abin da Allah ya ba Annabi Sulaiman. Iska Allah ya hore ma Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman na abin da ya ga dama da shi. At-tawadu, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duba da suka yi tawadu, duk wanda ke neman ɗaukaka wallahi cikin tawadu'i yake. Duba ba wanda ya kankantar da kansa ɗaukaka bai fito ciki ba. Iri biyu ne, ɗaukaka biyu ke fitowa ciki. Duk wanda ya yi tawadu'i abu biyu yake samu. Yana samun daukakan Allah, ya samu soyayyen bayi. Domin bayi ba wanda suke so kamar wanda ke kankantar da kai. Ba wanda suke ki suna jin haushi kamar mai girman kai, wanda ke rena su yana daga kai. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Fathu Makka, Fathu Makka, shi wani ya zo yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jikinsa na rawa yana kaduwa. Manzo Allah yana magana da manzo Allah, shi jikinsa na vibrating. Manzo Allah ya ce hawwina alaik, hawwina alaika, ka sawwaka ma kanka malam. Ni ba kowa ba ne fa, uwata mace ce wanda take cin busasshen nama. Yace mahaifiyata, ni na fito inda na fito mace ne ta haife ni kamar da take haifan kowa. Ima na kuwa busasshen nama, alqadidi nan shine kilishi, ana hada shi, ya ce shi take ci. Ka zo kana magana da jikinka na rawa, kwantar hawwin alaik, kwantar da kanka, kwantar da hankali. Wanga shine akhlaqan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah na da mugun tawadu'i, ya wuce inda ake tunani. Shi yasa Anas bin Malik ya ce wallahi wallahi manzo Allah mun san abin da ya fi ki cikin rayuwarsa. Abin manzo Allah ya fi ki cikin rayuwarsa, ya bullo a tashi masa. Da ya bullo shi a tashi. Yace ba mu tashi don mun san ba abin da yake ki kamar wannan.
Allahu Akbar.
Yana zuwa manzo Allah, in manzo Allah na zuwa, ya san yana zuwa, kowa ya saura inda yake. Amma kaji za a wayi gari kaga mutum na fama yana buɗe hanyar da za a ba da dama in mutum na zuwa a tashi mai. Cikin tawadu'in manzon Allah da Mu'az bin Jabal ya fito daga kasan Yaman ya zo, yayi irin wani girmamawan saraken Yaman nan. Manzon Allah ya ce ma haza, ya sunkuya da manzon Allah yayi kasa. Manzon Allah ya ce ma haza, me kenan? Sai Mu'az bin Jabal ya ce manzon Allah, wanda na je na gani sarakan Yaman wanda su ba kowa ba ne, ba kowan kowa ba, sarakai ana duka musu ana tashi musu, shi yasa kai ne mafi cancanta ba annabi a Maka. Yace wallahi law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li ba'liha.
Allahu Akbar.
Yace kaka kara Mu'az, kaka kara, inda na bar ma wani ya wani sujada, da mace zan bar ta yi man mijinta sujada, kar wani ya kara min sujada. Amma nan ga sarakanmu da malummanmu suna son muna in suna zuwa mu zama kaman kadangaru, mu ta daga kai kaman kulba. Manzo Allah kuma ya fi ku duka. Sai ga maluma na fa eh ba damuwa an ya tashi, mu ba mu tashi. Ran da za mu tashi rana guda kurun ne, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin.
Allahu Akbar.
Fa idahum qiyamun yanzurun. Duba kowa za tashi mawa, kai da yi fatawan tashi, mu mun ta fatawan ka a tashi, yi ta yi muna yi, kullun ya'malu ala shakilati, yi ta yin naka mu ta yin namu har mu mutu buga buga Allah. Amma mu in kana tunanin akwai abin da zai sa mun ga wani babban mu tashi, na ransa da Allah, to ka zunzumi ya fi shi albarka muka gamu. Shi yasa yanzu ni in za kira ni taro na ce honorable, ka san yanda nake ko, ah no check, no problem, mun sani, don Allah ban futa ba. Sheikh, wallahi we want you. An kamin takardar na duba shan ce okay honorable na jiyo. Honorable salamu alaikum. Sheikh, honorable kun sani fa ni ban son ya zo ya zama problem mo. In ana zuwa ban ta no problem Sheikh, ka zauna inda kake ka dama. Don Allah sunna bai daraja ba. Eh ba damuwa, an ce in ana zuwa an ya tashi a gamu da mutum, ai kaza kaza, wai manzo Allah ma ya tashi a gamu da Fatima. Ai manzo Allah ya tashi a gamu da Fatima. To ni ma shi president ya tashi a gamu da ni.
Na'am.
Ko dai? Ai ba an sa ba sunan wanda mai tashi ba an mai suna ba, ai ma wani suna ne.
Wani maganan banza kurum. In an ce maka manzo Allah bai so a tashi mai, akwai magana kuma?
Sam.
Ya kare. Yi na manzo Allah ka samu lafiya. Yana daga cikin tawadu'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah bai yadda yana zuwa a tashi mai. Sabai sun sani ba su tashi mai. Ba wanda ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ga tawadu'i wurin mu'amala, mu'amala, mu'amala manzo Allah na da ban sha'awa. Akwai wani bawan Allah, kaji irin abin da ya yi ma manzo Allah. Yace ya Rasulullah, halaktu wa ahlaktu. Yace ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, halaktu, ni na halaka na kuma halakar. Manzo Allah ce lafiya. Kaji malumma, ku da ku zan yi wanga magana. Shi ce manzo Allah, wallahi mata na na auka mata. Kaga inda kai ne za wani zai ce ya kwana da matan, ya ce wani maganan banza kenan. Manzo Allah ya ce lafiya. Ya ce cikin Ramadan ranar sakawa wallahi ina kallon ta na kasa kurun na tube ta. Manzo Allah ya ce ah. Shi manzo Allah ya ce to yanzu itku rakaba kenan. Manzo Allah ya ce manzo Allah ai ban da wani rakaba bayan na wanga. Ya kare, ban da wani rakaba bayan na wanga. Ta ni ban da kowa da zai yanta. Inda za a yanta wani shi yanta kaina, don ni ban da kowa. Shi manzo Allah ya ce to ba damuwa. Manzo Allah ya ce to shi ne siyamu shaharaini mutatabi'aini. Shi ce manzo Allah kenan, guda kurma na kasa. Azumi guda wo da aka yi rana guda na kasa, guda na kasa, na je na taba matana, balle kwana 60 ya za kari? Manzo Allah ya ce to ba damuwa. Shi manzo Allah ya ce shi ne it'amu sittina miskina, yanzu aka ciyar da miskinai 60. Ya ce manzo Allah ba wani ba kuɗin za a ciyar da kowa. Don Allah ka ga inda manzo Allah ke samu hankuri. Shikenan manzo Allah ya ce to shikenan yanzu abin da Allah ya gaya maka kenan, zauna. Shi ya zauna. Jim kadan shiga wani ya shigo da dabino, malam, babban kwando dabino, kowane gudan ka gani yana dariya.
Allahu Akbar.
Suna walkiya, manyan manyan dabino. In kai nan baka san darajar shi ba, zamanin manzo Allah an san darajar shi. Manzo Allah ya ce ina yake wanda ya auka da matan shi? Ya ce gani nan. Manzo Allah ya ce gashi nan, je ka ciyar da mutane 60. Shi gashi sai ya ce manzo Allah barin ga maka, kaga Madina ba talakan da ya cancanci wanga magana ya kai ni.
Allahu Akbar.
Ba talakan da ya cancanci wanga abincin ya kai ni.
Allahu Akbar.
Manzo Allah fatabassama Rasulullah. Manzo Allah yayi dariya. Manzo Allah ce je ka ciyar da kanka kafara.
Allahu Akbar.
Don Allah akwai mutum irin manzo Allah?
Sam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'iza ya zo wurin Annabi Muhammad ya ce zanaitu, manzo Allah na yi zina, zanaitu ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ni Ma'iza na yi zina. Kaji duma ba wanda mu'amalan shi ke da ban sha'awa duniya har lahira ya manzo Allah. Da ya ce zanaitu, manzo Allah ce za kai zina?
Sallallahu alaihi
Ya ce manzo Allah na yi zina, tahirni, ka sarkake ni. Manzo Allah ya ce tafi mazinacin banza, ya kai kaje kai zina. La, manzo Allah ya ce abika junun, kai mahaukaci ne, baka da lafiya, kana hauka ne, kana fitowa kana tona asiri ga kai zina. Ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, zanaitu fa aqimil hadda alayya, kai zina kamin haddi. Manzo Allah ce akwai hauka? Ya ce ba hauka. Ya ta cewa zanaitu, manzo Allah ya jira shi shan da ya faɗi so huɗu, bi ma'ana yayi ma kansa shaida so nawa? So huɗu. Duba barin tambaye ku wani abu, zina mutum guda ke yi ko mutane biyu? Amma manzo Allah bai tambaye shi kai da wa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga mu nan to kai da wa na ruwanka.
Allahu Akbar.
Wallahi ba addini da ke kare mutuncin dan adam ya kai manzo, ya kai addini musulunci. Lokacin da ma ka shiga cikin laifi, still musulunci na kare ka. Manzo Allah bai tambaye shi kai da wa ba. Inda ni ne ana zan ce to malam kai da wane ne, ba sa ka ba. Shi ke manzo Allah ce tunda ya kiya ya tabi manzo Allah, ya tabi manzo Allah, manzo Allah ce tunda yayi ma kansa shaida so huɗu ya kiya, kuje kuje jefe shi. Aka je aka saka shi cikin rami, da ya sha dusi, ya sha dusi malam, da yi haka yi haka, she fita ya shekara gudu. Eh ba kyau. Sabai ha ilaha illallah, aka bi shi malam, aka cross shi, aka lausa mai laudi, aka ɗauko shi, aka kuma sa shi ciki, suka jajjefe shi har ya mutu. Annabi Muhammad suka ce manzo Allah, hai Ma'iza, ai da ya sha duka ya fita ne dugudu.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah ce law taraktumuhu ya'tini yatubu ila Allah wa ila rasuli. Manzo Allah ce da ya fita yana gudun nan, me yasa ba ku ƙyale shi ba? Da ku ƙyale shi ya zo wurina ya tuba, Allah ya fi mai.
La ilaha illallah. Law taraktumuhu ya'tini yatubu ila Allah wa ila rasuli. Haddi ake mai. Shi ji zafi ya fara gudu. Da ku ƙyale shi mana. Ya zo wurina, ya zo wurin Allah, ya zo wurina. Da wurin nan ya ce manzo Allah yanzu ne na ji zafi ban iyawa, an yafe mai. Manzo Allah ya ce laqad ra'aytuhu yataqallabu fi anharil janna, laqad ra'aytuhu yataqallabu fi anharil janna. Manzo Allah ya ce wallahi yanzu haka ina kallon shi yana iwo, yana wato yana iwo, yana swimming cikin kogin gidan aljanna.
Allahu akbar.
Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda ya kai manzo Allah. Duba wurin mu'amala da kanshi, tawadu an ci Annabi Muhammad yana iya, in aka shigo cikin Madina, aka shigo masallaci, sai ana iya tambaya man minku Muhammad, don ba a ganewa.
Sallallahu alaihi.
Kullun na karanta wannan hadisin ga ni kaina yana bani tsoro, domin zaka zo shi ka ga malam an bashi babban kujera yana manzo Allah, in an shigo ba ganewa, ba ganewa ne manzo Allah, ba ganewa ne manzo Allah. Ko magana zaka yi da manzo Allah, kana son ka wani zuga shi, ka wani daddaga shi, shi manzo Allah ya jawo maka bireki. Domin hadisin da Anas ya rawaito cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal ya ce anna rajulan qala, kuji wani ya ce ma manzo Allah, ya Muhammad, ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina. Yace ya Muhammad, ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina. Yace ya Muhammadu, ya sayyidina, ya sayyidana, shugabanmu, ɗan shugabanmu, mai alkhairinmu, mai mutuncinmu, dan mai alkhairinmu. Shi manzo Allah ya ce ka ganda nan ne shi ka ga kallo kana wani ma da an yi waƙa an yabe shi ko an jera wani yabo, shi ya sa cikin phone shi yana gwada da mutane. Wani kwa shi cikin guda ba. Manzo Allah ya ce ayyuhan nas alaikum bi taqwakum wa la yastahwiyannakum ash-shaytan. Manzo Allah ya hau minbari bayan da yake yabo ya ce ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina. Manzo Allah ya ce alaikum bi taqwakum ayyuhan nas. Yace ku ji tsoron Allah mutane, ku ji tsoron Allah. Ban son haka nan. La yastahwiyannakum ash-shaytan. Ka ku bar shaytan ya mai da ku gafalallu. Ku ji tsoron Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah mai muka ya ce ana Muhammadu bin Abdullah. Ce ni Muhammadu ne dan Abdullahi. Abdullahi wa rasuluhu. Bawan Allah da manzonsa. Wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati. Kada wani ya wasa ya ɗaukaka ni matsayin da ban kai ba. Nan ba shanan mu ba yabon su ake yi ba. Maluman ba yabon su ake yi ba. A ta yabo ana zugawa. In baka buɗe idon ka ka hana ba, wallahi shai kiyama ka zo Allah ya ce kai aka kawo ka matsayina. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillah andadan yuhibbunahum ka hubbillah. A ta yabo ana yabon malami, wani bi ma wani ya ga ana yabon wani yana Allah Allah shi ma ya kai wannan matsayin. Ai yana cikin bala'i ne, ka roki Allah Allah ya fidda shi ciki. Ai Ustaz bala'i ne. Shi yasa kaka bari in kai wazi ka kare ko mutane cewa ai kai ba wasa ba ne wo, ana ji da kai wo, ai kai kaza wo, bala'i zai same ka. Wallahi duk lokacin da kaga an yabe ka, koma ka kankantar da kai ko kuma zuwa ga Allah. Duk lokacin da kaga yabo ya zo, shedan zai wasa da kai kenan. Manzo Allah ya ce ana Muhammad Ibnu Abdullah. Ni Muhammadu ne, sunan babana Abdullahi. Ni ba kowa ba ne, Abdullahi, ni bawan Allah ne wa rasulu, ya ishe ni. Kada wani yayi wani shirya wani abu, sayyidana wa ibn sayyidina wa khairan, dubban so kar wani kara mini. Sallallahu alaihi wa sallam. Amma duba abin da ke faruwa. Mu aje ma yan bid'a cikin sunna. Mutum na son yara ya bulla wurin taro ma, a tashi a bashi wuri ya zauna. Manzo Allah kuma ya ce la yaqumu ar-rajul li rajul. Ko?
Ina.
Namiji bai tashi ba namiji. Kamar da yanzu muna zaune office nan, ina zuwa in kowa yana zaune kujera ba son kowa ya tashi mini. Kurum in je in samu wurin saya, in wani ya tashi in zauna. Amma wallahi malam bismillah bismillah, la ya saba mu sunna.
Allahu akbar.
Inna akramakum indallahi atqakum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya kwanta kan shabata. Nan muna ce tabarma ko? Malam shi yayi layi cikinsa. Da sahabi ya ga manzo Allah shi fashe da kuka. Wallahi ya fashe da kuka. Manzo Allah ya ce ma yubkika? Me yasa kake kuka? Yace ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ga Kisra da Kaisar suna jin daɗi, kai kafi su masayi duban da kake kwance kan shan mata. Manzo Allah ce baka son su samu duniya mu samu lahira.
Allahu Akbar.
Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fi dunya ko wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce ita wancan gidan nan da kuke ganin tan nan, gidan aljanna, ad-darul akhirah, gidan aljanna kenan. Allah ce naj'aluha, muna sanya ta ne lil ladina la yuriduna uluwa, wa'anda yake ba su neman ɗaukaka da aikin su da maganganun su. Domin akwai wanda aikin su suna neman ɗaukaka da shi ne. Wallahi akwai wanda ke kafa wazi don ɗaukaka.
Sosai.
Eh, wallahi wallahi akwai wanda yana wa'azi don ya ga wani ya samu ɗaukaka, shi ma bari ya create platform ya zai yi shi ma ya samu daukakan nan. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada.
Allahu Akbar.
Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi. Wani yayi wani abu ya samu, kai ma kana Allah Allah tunda wani ya ɗaukaka, ana kiran sunan wani, ana nuna wani nan, ni ma ya zan yi, ba batun lada wurin Allah ba, ya zai yi samu ɗaukaka. Insha Allah ce wannan gidan aljannan nan ba mu sanya ta da irin wannan mutanen nan. Allah na iya baka duniya ya hana ka gobe kiyama. Wallahi ana ya ɗaukaka wani bala'i ne gare shi. Shi yasa duk lokacin da Annabi Muhammad sallallahu, akwai addu'a, ina jin akwai da'af ciki ko? Malam Latif kake batun hadisan addu'o'i. Allahumma ij'alni fi aini saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Allah ka sanya ni in ga kaina ba kowa ba, kankani, ko da mutane na ɗaukaka ni amma ga kaina ba kowa ba. Yana da ai ko da ma bai shigo cikin addu'a ba, wanga magana mai kyau ne, ka ta ganin kanka ba kowa ba. At-tawadu, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya mu cikin masu tawadu'i. Ubangiji Allah ya sanya mu cikin masu tawadu'i. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Bayan Allah zan nuna muku wani abu. Kun ga ranar Juma'a kun tuna muna khutuba ko? Muna cikin khutuba she na doko batun Alidu ko? She na ce MCE in wani ya faɗi ba ana masa ya sunan shi ba ne. She na doko na gwada na yi bayani, da na yi bayani she na zo na kai inda in Allah ya ɗaukaka ka ga abin da zai kamata ka yi, kai kuma in mutum ya faɗi ba ana zolayan shi ba ne. Har na ce na ga wani suna cewa MC Wawi, MC Wawi, she na kawo na ce ba daidai ba ne, kuskure ne. To shine waɗansu shaidanun mutane shi suka zo suka ji hutuban, shi suka fidda inda na ce MC Wawin kurum, shi suka kawo Alidu, shi suka kawo gani gaji, wato gani kamar ni ana suna cewa Alidu Wawi. To kaga wannan sun yi don su tujara shi ko wanda wato na farko ni an shirya min makirci, na biyu shi kuma ka shirya mai tujara. To Ubangiji Allah ina roƙonka, kai ne Allah. Ga shi na abin, barin buɗe ko gani, barin buɗe gwada muku, kun gan shi na, kun gan shi na, ga abin MC Wawi.
Kun gani, kun gan shi na ko? Yana cikin fonin mutane.
MC Wawi.
Kun gan shi ko? Kun gan shi. Shi aka gama ni da shi. Hutuba nake yi, shi mai shi fidda ni ya kawo shi, ya tujara shi, ni ma kirci shi tujara ko? Wanda ya wanga abin, Allah kai ne Allah. Wanda ya zauna ya doki wa'azinmu da muka yi kusan awa guda, shi fidda wanga abin ya kawo wanga bawa Allah don ya yi tujara shi, ya shirya min makirci, shi ma ya tujara shi. Allah abin da ya shirya mana ka bari ya koma kan shi.
Amin.
Ubangiji Allah na roƙonka, kai ne Allah, ba shi kare ba, duk wanda zai fidda wa'azinmu don ya shirya wani makirci da shi, Allah kai ne Allah. Kaga bari musu wani adalci guda, zai yi mai shi bai sani ba ne, ko ya je yana wani wasanni ne. To Allah ina roƙonka, wanda ya wuce ya wuce, amma tun bayan yanzu da na yi maganan ga, duk wanda zai yi amfani da wanga, na san ka ban san ka ba, har ka doki ka dora kan status ka, ko ka aika ma wani, ko kana zolayen wani da shi, ina roƙon Allah abin da ya sa kai wannan, Allah ya sa ya koma kanka.
Amin.
Ubangiji Allah ina roƙonka, wanda ke neman tujara da wanga abin, Allah ka tujara shi tun nan duniya har gobe kiyama.
Amin.
Allah bayan mun wanga bayanin, in wani yayi amfani da shi yana turawa yana turawa yana wanga abin ya ja wa'azin mu, kagan baka son mu ma, me za ka yi da wa'azin mu? Don wani na cewa ni ban sauraron su, to me za ka yi da wa'azin mu? Ka bar wanda ke sauraron mu. Shi ya fitar aka na ga an cirewa aka gama ni da wani shaidani ma. To duka Allah ina roƙonka, duk wanda yayi wannan, ni ban da ƙarfi, shi ma MC bai da ƙarfi, Kuma faduwan shi nan ba shi ba ne, kai kaga dama ka fadar da shi, ka bar ya faɗi. To in dai faɗuwa yayi yake ma wani daɗi, to Allah ka sa me shi bai ganin komai, bai da wani rabo cikin rayuwarsa shi faɗuwa.
Amin.
Duk wanda wani ya faɗi ya zama mai daɗi, to Allah ka sa ya zama rabon shi.
Amin.
Tun nan duniya har lahira. Kana so ba kai dai akwai abin da yasa nake gama ruwan. Akwai wani cikin gidanmu, gidan sama na gani yayi don dan wana ne da ya turo shi dariya, na ce it's not funny, ka kai dariya. Zan yi addu'a, na mai audio ma na ga kamar ya tura ma wayansu, na ce zan yi addu'a in baka fite ba ya koma kanka. Don banyan ce waye kaza ya ci gidan shi, a banyan ce ma kowa ka me yasa ka duka banyan, amma na yin gaya ma Allah.
Allahu akbar.
Magana na ne, ni magana na ne, fato na ne, kuma na yi video na ne, kuma na yi ne in ba shi hankuri. Ai ba shi kada na yi ba, da na ba shi hankuri na kuma ce MP kuma bai yiwuwa ka ci kai rawa. Ya kamata in kai sujada za ka yi, domin Annabi Muhammad da wannan mala'ika Jibril ya zo ya sauko ya ce mai Allah ya ce duk wanda ya maka salati guda an masa 10. Manzo Allah ya ce fasajattu shukran lillah. Shi yasa in ɗaukaka ya zo sujada ka, shi suka aje na wannan suka fito da wannan. Na san wanda suka yi wannan sharrin nan, wato abin na da alaka da party. To Ubangiji Allah tunda tujara ne ka sa ya koma kansu.
Amin.
Ubangiji Allah kai ne Allah, wanda ya wuce ne afallahu amma salaf, amma wa man ada, yawo Allah wanda ya koma kan wanga abin, Allah ina roƙonka kai ne Allah, na san shi ban san shi ba, dan sunna ne ko ba dan sunna ba ne, Ubangiji Allah kai ne Allah, ina roƙonka Allah, ina roƙonka ka fidda hakkin ni da bawa Allah ga cikin gangan cikin wannan mutumin.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa ranar tashi Allah in bai bari ba, ka sa kiyama za a debi ladansa a ba mu mu shiga gidan aljanna da shi.
Amin.
Shi kuma MCE da suke neman su tujara shi da wanga abin, to Ubangiji Allah ina roƙonka ka bashi hankuri.
Amin.
Bayan ka bashi hankuri, ka bashi rabon daukakan da ba a taba gani ba.
Amin.
Wallahi wallahi kaga in yayi haƙuri kan wanga abin, in yayi haƙuri kan wanga abin, ya san cewa bai yiwuwa wani abu ya shafe ka matukan Ubangiji bai da labari. Wanga labarin Allah ya halicci tun ranar da Ubangiji Allah ya halicci Alidu, ya halicci Mubarak, ya sanya cikin rabonsu MP 2020 on the 7th of December na Mubarak ne, ba na Alidu ba ne.
Allahu akbar.
Ba hannunmu yayi ba, Allah yayi wannan abin. Shi yasa Allah ya sa rabon Mubarak ne ya zama MP 2020 on the 7th of January. Shi ina am abaina, muna so ko ba mu so, mun bashi ko ban bashi ba, Allah ya rubuta tun ranar da aka yi me aka yi nakudan shi ya fito, ba wanda ya sai bashi. Sa'an nan kuma shi kuma MCE Allah ya kaddara wannan ranar na ya sai amma bai samu. To tunda Allah ya kaddara, Allah ya sa shi cikin wannan halin, shi kake tujara shi, to Ubangiji Allah ka nuna muna mai tujaran nan, ka nuna muna ranar shi.
Amin.
Allah ka nuna muna ranar. Ka ga inda ba ku yi wanga abin ba, ba wani magana. Shi yasa Allah kai ne Allah. Allahumma kfinahum bima shit.
Amin.
Allahumma ikfinahum bima shit.
Amin.
Eh, zan dai wani ya zo bai san abin da bai san magana da nake yi ba. Ina magana ne kan wanga. Allahumma kfinahum bima shit.
Amin.
Wanda ya wanga abin, Allahumma kfinahum bima shit.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim.
Amin.
Allahumma shattit lahum wa farriq jam'ahum waj'al ba'sahum bainahum shadid.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma wa arina fihim ajaib qudratik.
Amin.
Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Aziz ya Ghaffar ya Dhal Jalali wal Ikram ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin. Amin.
Arina fihim ajaib qudratik.
Amin.
Arina fihim ajaib qudratik.
Amin.
Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum برحمتك نستغيث أرنا فيهم عجائب قدرتك.
آمين.
أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة.
آمين. آمين.
قد دعوناك كما أمرتنا.
آمين.
فاستجب لنا كما وعدتنا.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
Naku kenan. Wallahi Darul Hadis in kai wasanni da mu ba mu da abin, amma mun tabbatar in dai ka cuce mu, wallahi Allah karɓi addu'ar mu.
Amin.
Ba shakka ciki. Ku je ku tambayi wanda suka nemi su muna izgili yanda Allah ya yi da su. Wanda suka nemi su yi Darul Hadis izgili, muna addu'a wurin karatunmu, muna addu'a kan mimbari, muna addu'a wurin tafsiri cikin dare. Allah kurin ya san wanda suke tashi suna addu'a. Sannan kuma ga bayan Allah na ansa amin. She kun ga tujara tun nan duniya har lahira.
Amin.
Tun da za ku yi wasa da rayuwarmu, to ku rayuwanku kun fara ganin wasanni ciki.
Insha Allah.
Ubangiji Allah kai ne Allah. Shi MC Allah ka bashi hankuri.
Amin.
Ubangiji Allah ka bashi hankuri. Allah ka tsanyanya masa.
Ubangiji Allah ka sanya masa. Wanda ya nemi ya tujara shi, Allah ka sa ya koma kan shi.
Amin.
Wanda ya nemi ya tujara shi, Ubangiji Allah ina roƙonka, kai ne Allah, ka sa ya koma kan duk wanda ya nemi ya tujara shi.
Amin.
Wanda ya masa dariya, Ubangiji Allah ka sa a mai dariya har ran da zai koma lahira.
Amin.
To wanga shine. Allah ya kiyaye. Anyantoa in baka taba mu wanga bai taso ba. Kuma siyasar ina son yanda muka yi addu'an ga ka yanka ka aika ko ina, ya tafi ko ina, ya tafi ko ina. Wanda ba su ji ba su ji su yi amin.
Amin.
Wanda ba su ji ba, don anya yanzu wasu su yi kwana.
Na'am.
Ka aika ko ina a ta amin amin har ya kai wurin bawan Allah da in ya ce amin, Allah ya ce to azantar da azaba.
Amin.
Eh, amma na ce wanda ya wuce shi ya wuce, amma daga yanzu ko na san ka ya kare kanka, ni ba ruwana. Domin wanga babban tujara ne, ni ma kirci shi me shi tujara. Domin ai ni da su duka muna zaman lafiya, ko ba ka ba? Ni da MP muna zaman lafiya, ni da MC muna zaman lafiya, kuma kowa ya san su cikin su duka kowa ya sani. Na ransa da Allah in ka take wrong turn kai ka san da nike, su duka sun sani. Duba hatta su Akufo-Addo, su Bawumia, ɓangaren su John Mahama, kowa ya sani in ka take wrong turn ta ɓangaren musulunci, ni ba ruwana. Akwai wanda saboda siyasan ga na san gobe kiyama wuta za su. Wallahi wallahi kan siyasan ga cikin wangan lokaci na tabbatar, domin akwai waɗanda an taba Allah ba damu ba, amma batun siyasan ga wallahi malam ya suna damuwa, sun fi damuwa da batun NPP da NDC da damuwa da lamarin Allah. Wallahi ya shige su, ya shige su sosai. Na ransa Allah ba wanda in ya faɗi ni ban ci abinci. Wallahi wallahi ba wanda NPP ko N, ba wanda in ya faɗi ni ban ci abinci. Na ci abinci sosai.
Allahu Akbar.
Abin da zai ma wannan daren na sha Allah. Ko?
Na'am.
Sha Allah.
Sise.
Sha Allah kurum. In ji daɗi sosai, in ci, in sha, in ci, in kwanta, in mur, in sha coke, in sha, in ci cake. Zaki kan zaki.
Ina.
Ci nama. Na rago, in ci, in ci, in ji daɗi.
Sise.
Ba ruwana. Na ruwana.
Sam.
Allah ka tawa mu ko manzo Allah. Allah kurin ya sa abin da suka yi ma suka samu sarauta. Shi yasa ku sakona na ƙarshe, wannan cikin siyasan ga kun da ku wurin maluman boka suka muku alkawali kun ci, kun ga asirin ku ya tono ku. Kaga asiri ya tono ku. Wani wai wani dan sunna ke gaya ya ce Anas na ce ya ce ina wurin wani ko shi ya ce mini kaman ai malamin su ya ce magana an kare. Shi ne ce Allah ka sa ifadi. To yanzu haka kaga duk MPs nan ta ɓangaren NPP da NDC duka maluman boka sun musu alkawali sun ci. To kaga gaskiya an faɗi, gaskiya kuma karya ya bayyana ko? To ina so yanzu ku gane karyar maluman bokan. Ai wanda ya ci shi wani bi ya ji daɗi ya yarda da malamin bokan. To kai naka wahalan kenan, kai naka hanyar wuta kenan. To amma kai da ka faɗi wani bi Allah zai bar ka gane karyan su ka ja da baya kenan. Shi yasa Allah kiyaye. Ba tsinannu kamar malumin boka sun ci kuɗin ka duka ka kuma faɗi. Allah kiyaye. Wani ma an ce mai ya ci, Shehu shi na ce mai ya ci. Shau. Bai ganin abin fau. Kuma wallahi duk wanda ke neman, akwai wani yana neman yan pinga yana gaya da mutane in ya samu mun gani wurin wa'azin mu ba ka samu.
Sam.
Kuma na ransa da Allah ba MP bo, kana so ka samu MP, bayan ka gama ka samu Minister of Interior, bayan ka gama Minister of Interior ka samu Minister of abin ga ya sunan shi Defense, sannan ka zo ma chief, mu ba kai kamuna komi.
Sama insha Allah.
Ka samu duka ba kai kamuna komi. Je ka tambaye su sun san mu ba taba wanda suke da'awa. Muka saya nan ga muka gama ka da Allah ya baka mamaki. Da Abu Jahal ke da su Walid suke takama da abin da Allah ya ba su, Allah ce sanadu zabaniya. To mu za mu yi roki Allah ne a gama ka da zabaniyawa.
Amin.
Balle ma baka gani abin da ikon Allah.
Insha Allah.
Baka gani. Ya tara yara yan darika yana gaya musu wani ya samu ya ba mu mamaki. Kullun na addu'a na gaya haka na yi sujada ina gaya ma Allah. Ina gaya ma Allah tunda batun da'awar ya dame ka. To na kama yi kenan shi zai kashe ka. Abin da ke damun kan nan kai da shehunka, abin da ke damun kan nan na kama yi kenan shi zai kashe ku. Kuma na ransa da Allah ba sujada na da zamanta da ku. Tunda batun wa'azi na ya dame ku, kuma yanzu batun ku ya dame ni.
Allahu Akbar.
Na kama gaya ma Allah kenan. Da ku da ko ƴan sunna munafikai da ke tare da ku duka, she mun ga bayan ku da ikon Allah. Tun da batun wa'azi mu ni ke ba ku haushi, kuma kuna bani haushi. Kuna ba mu haushi. Haka kurun kana neman MP, wai kana neman kai maganin mu. In ba wawa ba ma wani MP ke shiga cikin batun dawa? Ai lallashi kake yi. Kaji wauta, kaji mugaffal. Ba ka samu da ikon Allah. Insha Allah in ka samu kuma zai zama ka bala'i ne. Mun kama addu'a kenan. Mun kama addu'a da kai da wanda kuke shiryawa duka. Mu da ku she mun ga ƙarshen abin da ikon Allah. Ba ku gani. Shi sa wanda kuma zai samu ya shafa ma dawa mu lafiya, Ubangiji Allah ka ɗaukaka shi. Ka rufa mai asiri.
Amin.
Wuka nama, wuka lafiya, nama ma lafiya. Ya kare. Shi sa Allah ka iya muna. Ubangiji Allah ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Kaga mun yi ƙoƙari mun taimaka ma dattijon nan ko? Yanzu sauran bauyan Allah ga. Ga Hausa yana kallo na. Yace zan shigo, ya ce malam matan nan fa, matan nan, matan nan, don Allah ku taimaka mu rufa mata asiri. Nata wata 30 million. Nata yayi yawa ne Hausa. 3000 Ghana cedi. Daki kenan wurin kwana. Wurin kwana, wurin kwana. Mun taimaka ma wa'ansu ya wuce, muka taimaka ma wani dattijo ranar Lahadi. Yanzu ga wata mace bayan ita wanda na asorin nan, ita ba ita ba, wanda ta ba ita ba, ita wanga ina jin za mu je wurin wata 4 kenan tun lockdown. Muka tattaimaka ma kowa muka batta, domin ɗakin yana yawa ne. Yanzu haka ina gama da ita, kaga gobe wani ya zo batun daki, ko bai da ban mamaki batun daki, gashi na wani ya caccaka ma wani wuta kan, ya caccaka ma wani wuka kan daki. Shi yasa ina roƙon ku, na gama ku da Allah, bauyan Allah ne. An fidda ita wurin kwana, ta samu wurin kwanan, amma shi ta ba da 3000. Ga marayu kuma, tana da mai? Tana da marayu, ga marayu biyu, mace da marayu. Ko zanga-zanga ka ba mu daki. Kare, ai na ji kaka ce. Na ga ya duba ni, baturiya, matan shi baturiya ne. Amma muka kare mu yi magana ga ba free ba ne, mun yamu mu biya ka. Oh, to ya ha, to kaji ko. Da nace ba free ba ne, ba damuwa. To Allah ina roƙonka, kai ne Allah, duk wanda ya bata wurin kwana Allah ka rufa mai asiri duniya da lahira. Yanda Darul Hadis kullum muke magana mu rufa da mutane asiri, Allah ka rufa muna asiri tun nan duniya har lahira. Duba akwai wani lokaci da muke neman wani taimako, to ina jin mun nemi taimakon mun kare. Shi wani bawan Allah ya kira ni, shi ce malam na sa kuɗi kaza kan taimakon kaza. Gaskiya shi baki nan ga kaman kubewa yake. Shi yana yauki sosai. Shi na ce wallahi mun kare. Shi ce malam ko kun kare ku riƙa kuɗin a yawan taimako daban da shi. To kaga bai kare ba.
Allahu Akbar.
Kaga da na yi shirum, kaga gara da na yi magana ya ce min to ya bar min. Ko dai? To shi sa yanda kuke rufa mana asiri, Allah rufa muku asiri haka nan. Kuma wallahi masu taimakon mu Allah ya hore mana mutanen kirki. Allah ya raba mu da masu segumi. Allah ya raba mu da masu segumi, ya gama mu da mutanen kirki. In da su ba mu abu ya baka mamaki. Ya bayar, ya bayar. Kana iya ka ce mai malam an buƙata ya biya, shi ce malam kai dai mun bayar. Kaga yanzu aka maki na damun shi, mutu bi gaizikum.
Allahu Akbar.
Kaga kun ga phone ga. Kaga ba gan shi ko? Ba iPhone nawa ne kenan? Wallahi ina ne shoni ya kira ni malam, ya ce malam, nace, ya ce ina cikin mota, iPhone nan da ya fito wani kala kake so? Shi nace blue.
Sise.
Wallahi shi nace blue. Yace blue, nace blue, nace ya za a sai mi wai, nace to blue. Shikenan malam, shi na kira aka ce ya zo airport a ya karɓi. Gashi na kun gan shi. Aka sai min sabo. Ba ni na sai da kuɗi na ba. Wanga wani ya sai mini. Kuma me shi yana nan yana kallo, shi sai da malam. Yanzu aka yi dame ka yana hannuna.
Sise.
Sai dai ka mutu.
Da na tambaya 120 million. Ko mu sayar ne?
Sise.
Allahu Akbar.
Wallahi ya kira ni ya ce min Anas, za ina kan hanya, za ni sai a phone da ya fito nan wani kala kake so? Ni ko na ga gani nace blue. To wanda ya je sai ma nace to da an bani ma kuɗi, ya ce malam don Allah.
An ce da sai maka phone ne, to ya kamata riƙa ita gani ko? Eh, to shikenan. Shi yasa Allah biya. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri. Amma da ni dai ne an wanga da na sai fili da shi ko?
Allahu Akbar.
Shi yasa yanda abin yake kenan, yanda kuke rufa mana asiri, Allah rufa muku asiri haka na.
Amin.
Amma ina roƙon ku, na gama ku da Allah, gashi kun sai muna phone 12,000. To don Allah ku haya mata daki 3000 ko dai? Eh, roƙon ku nake, an ya haya. Saboda Allah ku haya mata daki nawa? 3000. Na san ga kun bani ne. Kuma bai yiwa in ce saboda ana neman ɗakin nan ni ban riƙa phone.
Sise.
Kyauta aka bani. Shi yasa Allah ya saka, Allah ya biya. Allah ya saka, Allah rufa asiri. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Zanga zanga, mun zo mu next week insha Allah, ka tuna min, za mu zo mu yi bayanin da'awa mu na ranar Juma'a.
Insha Allah.
Insha Allah. Cikin January. Don ya damu da batun da'awan. Shi yasa mun zo mu yi bayani, mun fara Darul Hadith, muna gama da Darul Hadith, sannan mu je ƙofa Masa Ibrahim. Da mun gama, bus stop kenan, da mun gama shi mu je wurin su Gaddafi. A'a, ba wurin su Gaddafi, sannan mu je ƙofar gidan Alhaji Bala. Sun zo ranan sun ce min bar su zo na uku. Da mun kare mu zo filin gari. Muna gamawa mu je abin ga wurin su Nkoro. Da Gwambala, wurin su Nkoro kenan. Sannan da mun gama wurin nan, sannan mu je wurin su Gaddafi. Mu je ƙofar gidan babanmu a Mamman Black. Sannan mu komo, da mun to a babu mun kare. Sannan shi mu fita. Mu je Tafo Four Corners, sannan mu zo mu je Adabraka, sannan mu zo mu je Ahmiya. Mun kama kenan, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. To Allah, wanda zai nemi ya ji jin da za mu yi wa'azi. To wanda zai nemi ya wani makirci, to Allah ba ko ina shi muke so ba, kafan shi. Kafan shi kawai Allah muke so. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Kuma nan da muke zama muna karatu, Sheikh Ridwan, bayan Allah sa'an nan ya hore muna wanga bigiran. Ina jin koran mu aka yi aka nemi a tujara mu. Malam ya ce mu zo mu zauna nan. Kusan yanda ya ba mu muke karatu tsakanin ni da malam, kuɗin da nake biya shi Allah, daga ni da shi shi Allah. Ya kuma ce ma Anas, kaka bar kowa ya sani, ni ko ba zan faɗi ba, amma 3 million nake biya. Shi yasa ina roƙon Allah, yanda ya hore mu na wanga bigirin, shi ma Allah ya ci gaba da hore masa. Ubangiji Allah ya rufa mai asiri, Allah ya gyara masa rayuwarsa. Ubangiji Allah ya sa albarka cikin aikin ga da yake yi. Mu duka mu baki da Allah, kai ne Allah, inda muka yi daidai Allah ka saka cikin mizani, inda muka yi kuskure Allah kai ne Allah ka yafe muna. Allah ka yafe muna zunubanmu da manya da kanana.
Amin.
Ubangiji Allah, hatta makiyanmu da ba su so mu, su ma ka yafe musu.
Amin.
Don muka roki Allah ya yafe muku, shikenan mu ma kan a yafe muku an yafe muna.
Sosai.
Kuma duk abin da ku shirya bai samu mu.
Sam.
Insha Allah. Don muna roƙon muku alheri. Shi yasa Allah bai damu sharri ya same mu. Amma ku kuna yin mu da sharri bai samu mu, shi ku ya same ku. Shi yasa makiyan mu Allah ka ba su alheri mai yawa.
Amin.
Kaga da muka yi hakan ga shi mala'iku su ce ku an ba ku sannan su. Shi yasa Ubangiji Allah ka gama mu dukan mu, wanda suka tuna suka roki gafara Allah ka yafe. Wanda ba su tuna sun roki ba Allah ka yafe. Ubangiji Allah ka iya muna abin da ba mu iyawa, wanda za mu iya ma Allah ka shiga muna gaba. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma ighfir li jami'i mautal muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.